Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda yake zo muku a gidan talabijin na Tadai Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron NigComSat da ke lamba 12589 har ma da Free TV. Shirin na Wutar Daji yana kuma zo muku a S Radio da ke nan birnin tarayya Abuja da kuma Unity FM da ke Jos, har ma da Kalifet FM da ke Sokoto, da kuma Nagari FM da ke birnin Kebbi da Bayero FM da ke birnin Yawuri, sai kuma Albarka FM da ke Bauchi. Shirin Wutar Daji dai shiri ne da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya, domin sanin irin nasarori da kuma ƙalubale da hukumomin tsaro suke fuskanta, musamman ma wurin yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma batun sha'anin harkar tsaro a nashiyar Afirka baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin wanda ni Amin Ɗahiru jagoranta, za mu fara ne game da kalaman nan da shugaban rukunin kamfanin Dangote, wato Alhaji Aliko Dangote, ya yi, inda ya ce akwai wahala matatun man fetur na Najeriya su farfado su ci gaba da aiki kamar yadda aka sani a can a baya. Su kuwa jami'an 'yan sanda da suka yi murabus sun gudanar da wata zanga-zanga ne a birnin tarayya Abuja da kuma wasu daga cikin jihohin Najeriya domin nuna rashin jin daɗin su akan halin ko in kula da ake nuna musu, musamman ma wajen biyan haƙoƙinsu da kuma buƙatar ganin an canza tsarin kuɗin biyan kuɗaɗensu na fensho. Sannan an kuma kama wata mata mai suna Mrs. Ngozi Abdulwahab a jihar Adamawa bisa zargin da ake mata da tsarewa har ma da sayar da yara kimanin su 13, cikinsu kuwa har da ɗanta na cikinta, ga wani Mrs. Uche Okoye da ke zaune a garin Kabuku da ke Inoyi a jihar Anambra. A yau a cikin shirin kuwa muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne yau da kullum. Sannan akwai kuma Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridan ta Dillaliya wacce ake bugawa a Kaduna. Sai kuma Dr. Ibrahim Modibo, shugaban kwamitin amintattu na jaridar nan ta Babatim wacce ake bugawa da harshen Turanci a nan birnin tarayya Abuja. To kamun tsunduma cikin shirin an nake cewa kasance tare da mu domin jin matashiyar shirin tamu ta wannan rana. Najeriya dai ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen duniya waɗanda suke da albarkatun man fetur, kuma tana da yawan matatun man fetur da aka daɗe ana amfani da su wajen tace man fetur a Najeriya domin amfani da su a cikin ƙasa Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Inda kuma aka fara gina matatar man fetur ta farko a 1965 a garin Fatakwal ta jihar Rivers, wanda kuma aka samar da ita mai samar da man fetur ta kai kimanin ganga 38,000 a kowace rana. Sannan daga baya aka faɗaɗa ta zuwa samar da ganga kimanin 60,000. Daga baya kuma aka sake samun nasara wajen sake kafa wata matatar man fetur a garin Warri a 1978 mai ƙarfin kimanin samar da gangan man fetur mai tace kimanin gangar man fetur da ta kai kimanin 110,000 a kowace rana. Matan man fetur dai sun taka muhimmiyar gudunmawa a baya, musamman ta fannin samar da wadataccen man fetur a cikin gida da kuma tsallakawa da shi zuwa ƙasashe daban-daban na duniya, inda ake samar da gurɓataccen man fetur wanda ake fitar da shi domin sayarwa a ƙasashen duniya don ganin Najeriya ta samu kuɗaɗen shiga. Daga baya ne dai sha'anin harkar man fetur ya fara shiga cikin tsaka mai wuya bayan da aka fara samun matsaloli a matatun man fetur da ke Najeriya tun daga ta Fatakwal ta Warri da kuma ta jihar Kaduna. Wannan dai ya sa aka kwashe kimanin shekaru ana fuskantar matsaloli da kuma tsayawar da matatun man fetur na Najeriya suka yi ba tare da gudanar da ayyukansu ba yadda aka saba a baya. Sai dai an ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen gyaran matatun man fetur a Najeriya. Amma da yawa dai ana ganin tamkar hakan dai baya biyan kuɗin sabulu. Inda bisa kiyasi an gane cewa an kashe kimanin sama da naira biliyan 18 ne wurin gyaran matatun man fetur na Najeriya, amma har hakan dai wato matatun man fetur suna cikin tsaka mai wuya da kuma rashin iya tace man fetur. A yanzu haka dai Najeriya ta dogara ne wajen samar da ɗanyen man fetur kuma ake kashi zuwa ƙasashen ƙetare domin tacewa, inda daga baya ake dawo da shi Najeriya domin amfanin cikin ƙasa. Wannan ne yasa a zamanin gwamnatin da ta shuɗe ta shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ta yi tunanin wajen ganin cewa an kafa sabuwar man fetur a Najeriya ta mai zaman kanta. A lokacin ne aka baiwa shahararren ɗan kasuwan nan Alhaji Aliko Dangote damar kafa matatan man fetur mallakin kansa. Dangote ya samu nasara wajen kafa matatar man fetur a jihar Legas, inda aka kafa ta da zammar tace minan ganga 660,000 a kowace rana ta man fetur.
Wanda kuma ake sa ran dai za a faɗaɗa ta zuwa kimanin ganga 700,000, wanda hakan zai sa ta yi fice ta zama ɗaya daga cikin 'yan ƙalilan waɗanda suke tace man fetur mai yawa a ƙasashen duniya. Batutuwa dai suna ci gaba da tasowa a game da yadda aka yi burus da kuma maƙudan kuɗaɗewa da ake kashewa a matatun man fetur na Najeriya ba tare da samun nasara ba. Wannan ne ya sa da yawa 'yan kasuwa da kuma al'umman Najeriya suka fara wato cire tsammani da aikin matatun man fetur na ƙasar nan. A kwanan nan ma, shahararren ɗan kasuwa kuma mamallakin matatar man fetur ta ƙasa da ke jihar Legas, Alhaji Aliko Dangote, ya bayyana shakkunsa ne wajen ganin cewa matatun man fetur na Najeriya sun farfaɗo. Wannan dai ya haifar da muhawara a fannoni daban-daban, a yin wasu da suke kallon wannan kalamai nashi a matsayin gaskiya. Sakamakon kuwa tsarar kuɗaɗe da aka daɗe ana yi a matatun man fetur ba tare da samun nasarar gyaran su ba. Wasu kuma suna ganin wannan wata kisisina ce ta sha'anin harkar kasuwanci, domin nuna wa duniya da kuma ƙasashen waje cewa ya shirya domin samar da man fetur a cikin ƙasa da kuma ƙasashen ƙetare. Wannan yasa dai al'umma da dama suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a game da halin da matatun man fetur na Najeriya suke ciki. Duk da cewa dai gwamnati ta yunkuri domin ganin an sayar da matatun man fetur ɗin, sai dai kuma wasu na ganin koma baya ne ga sha'anin gwamnati. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu daga cikin 'yan Najeriya a game da irin wannan kalamai da ya fito daga bakin hamshakin ɗan kasuwa, wato Alhaji Aliko Dangote, musamman kan halin da matatun man fetur na Najeriya suke ciki da irin wato matsaloli da kuma irin almundahanar da ake daɗe ana tafkawa da sunan gyaran matatun man fetur na Najeriya.
Matatun Najeriya mun sha jin cewa ana gyara su ko za a gyara su tun daga lokacin Obasanjo har zuwa wannan lokaci. To amma sai mu ga cewa kullum abin da ake faɗi ba abin da ake aiwatarwa ba kenan.
To yanzu abun da ke faruwa, ka ga matatun man nan da ake da su guda huɗu a wurare guda huɗu da muke da su. To saboda haka wannan al'amari da yake faruwa akan matatun man nan, ana wani abu ne na kashe mu raba. Gwamnatin da ta zo za ta cire maƙudan kuɗi na gyaran wannan matatu, amma abun har yanzu ya ƙi cira, ya ƙi abun ya ƙi cinta.
A sayarwa a kamfanunnuka namu na gida wayanda za su gudanar da wayannan ayyukan, saboda kuɗin da gwamnati take sarrafa a wayannan ma'aikatan zai yi ma gwamnati amfani.
Mutane, shugabanninmu ba su faɗa mana ainihin gaskiyan abin da ke faruwa cikin ƙasar nan. Kuma yawa kuma mu talakawa an ɗauke mu ba mu san abin da muke yi ba.
Kuma kowane shekara ana kashe kuɗi wai a wajen gyaran su. Kai, abu bai yi aiki shekara 4 ba. In shekara 4 ko kuma a ce a sake kowane shekara ana sa a budget wai za a gyara matatu.
Buɗe ido kace za ka ga abin da yake faruwa, a idonka ba zai nuna ma ba, basiranka ba zai nuna ma ba, sabida kumbiya-kumbiyan yayi yawa.
To mun gadi, bari mu fara da batun wannan kalaman da ya fito daga bakin wannan attajiri, ko kuma ce shugaban rukunin kamfanin Dangote, wato Alhaji Aliko Dangote, wanda ya nuna cewa lallai kam akwai wahala matatun man fetur na Najeriya su farfado su ci gaba da aiki kamar yadda aka sani a can baya, duk kuwa da irin maƙudan kuɗaɗe da gwamnatin Najeriya ta tana kashewa wayannan kamfanoni. To wannan kalaman na Dangote, da wace fuska ka kallace? Kana ganin cewa idan muka duba halin da ake ciki da kuɗaɗen da ake kashewa, akwai wata hujja na yin wannan magana a daidai wannan yanayi, ko dai abin za a ce matsayin wani tsari ne na farfaɗo kasuwanci a matsayin na mai katafaren kamfanin matatan man fetur a yanzu haka a nan na ƙasar mu Najeriya?
To, Aminu, maganganun da Dangote ya yi wato suna da maganganu ne masu nauyi ƙwarai da gaske. Ba za mu iya cewa Dangote bai san abin da yake faɗi ba. Tabbas yana da ilimi na wato abubuwan da ke kai kawo na al'amuran da suka shafi ciniki, musamman ɓangaren harkokin man fetur, ganin cewa yanzu yana cikin masu wuƙa da nama akan wannan kasuwanci ɗin. Idan muka tsaya muka dubi matatun man fetur na ƙasa, muka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, za mu ga cewa irin maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa tun can baya shekaru da yawa zuwa yau ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. Kuma yau kusan shekara 30 kenan rabon matatun man fetur na Najeriya su yi aiki bisa ƙa'ida yadda ya kamata. Wato matatu ne da aka kafa a Tun shekaru da yawa zamani ya so ya wuce da su. Shi yasa akwai dalilai biyu manya-manya waɗanda zai sa mutane su yarda da maganar da Dangote ya faɗa. Dalili na farko shine wato matatun nan sun tsufa. Injimummuka da kayayyakin aikin da aka kafa su da shi, injimummukan nan zamani ya daina amfani da su. Kenan yanzu kamin matatan Najeriya tsohuwa ta tace ganga miliyan 1, wadda ake ta zamani kuɗin da za a kashe mata ta tace ganga miliyan 1 bai wuce rabin abin da za a kashe ma waccan tsohuwar matata ba. Injimummukan nan sun tsufa, ba su iya biyan buƙata. Saboda haka Najeriya ta samu kanta tana abin da ake ce ma turn around maintenance, wato gyara kwaskwarima da ake ma matatun man fetur. Kuɗaɗen da ake kashewa wajen yi musu kwaskwarima sun isa a gina sababbin matatun man fetur. Mun ji ana kashe kuɗin albashi da kuɗin kwaskwarima ko garan bawul da ake ma matatar man fetur ta Kaduna ya kai shekara 5 da suka wuce, wannan kiyasin kenan, wato ya kai kuɗi naira miliyan 10,000 kowane wata. To kuma ba ta tace ko da ɗigo na man fetur. Kaga wannan ba za a iya cewa ma'aikatan man fetur ta Najeriya tana samar da riba ba, domin idan dai za a rinka kashe naira miliyan 10,000 a matata guda, kuma matatun nan sun kai guda shida, kuma guda kawai ana kashe mata wannan kuɗin kuma ba ta tace ko ɗigon mai, to yana ganin cewa ba maganar abin nan ake ba, ba maganar riba ake ba, sai asara. Abu na biyu shine harkar cin hanci da rashawa. A Aminu, ƙarya da gaskiya sun shiga cikin al'amarin harkar man fetur a Najeriya. Mun sha faɗa, har yau gwamnatin Najeriya ba ta da alƙalumman da za su tabbatar da ko ganga nawa ake fitarwa kowace safiya na man fetur ko kuma ɗanyen mai a Najeriya. Har yau gwamnatin Najeriya ba ta san ganga nawa ake fitarwa ba. Kuma saboda tsananin cin hanci da rashawa, na tabbata shi yasa Dangote yake ganin cewa su kansu jami'an da ke kula da al'amuran tace man fetur a Najeriya ba su ma bari matatun su yi aiki. Domin idan matatu suna aiki, to sace-sacen da ake zargi ana yi a wannan fanni ba za a yi shi ba. Saboda haka sayo man fetur a duk duniya babu wata ƙasa guda wadda take da man fetur mai yawa irin na Najeriya, amma a ce wai ba ta tace wannan mai, wai sai dai ta samar da man ta saida ma wata ƙasa, wannan ƙasar ita kuma ta tace, sannan ita Najeriya ta je can wurin ta sayo. Wato kamar ka sai da dame ka sai garin tuwo kenan. Saboda haka abin da Najeriya ke yi kenan, ta sai da ɗanyen man fetur ga wata ƙasa, tana da matatun man fetur da ke iya tacewa domin har ya ishi jama'arta, amma ba ta tacewa saboda cin hanci da rashawa, sai dai a yi amfani da waɗansu ruɓaɓɓin 'yan kasuwa da ruɓaɓɓin ma'aikatan gwamnati bara gurbi, waɗanda koyaushe ana zuwa ƙasashen waje a sayo man nan, a zo a yi ƙarya wajen dako, a zo a yi ƙarya wajen subsidy, wato
tallafi.
A zo a yi ƙarya wajen samar da tallafi, a yi ƙarya wajen abubuwa da yawa domin jami'an gwamnati da 'yan kasuwa su haɗa kuɗi, su haɗa kai a yi ma Najeriya sata. To matsawa ana irin wannan satar, shi Dangote ya kuma san ana yi, kuma ya san yadda ake yi, to ya san cewa yana da wahala. Ba Dangote ba kawai, ko mu mun san yana da wahala matatan man fetur a Najeriya ta yi aiki, saboda in ta yi aiki an rufe kusayen da waɗansu mutane da suka shekara aru da aru sun ƙware wajen sata dukiyar Najeriya.
To amma a gama, idan ka duba yanayin halin da ake ciki, mun san cewa Najeriya ta yi ƙoƙari kuma ta samu wato duk wata dama har da aka iya kafa matatun man fetur ba ɗaya ba ba biyu ba. Kuma duk lokacin ma da ake tunanin an kafa wannan matatun man fetur, Najeriya ba ta da tattalin arziki kuma ba ta da samun kuɗaɗe kamar yanzu. Amma kana ganin akwai wata hujja ga Najeriya a ce a iya kafa sabbin matatun man fetur da yawa amma kuma gyaran su ya gagara?
Malam Aminu, waɗannan ɗin ma inda da kyakkyawan niyya za su yi aiki. Don dama shi inji ba kamar ɗan adam yake ba.
Duk wani abu nasa in ya lalace za a siyo irinsa ne. Za a yi magana da kamfanoni su ƙera irinsa, kawai a zo a cire tsohon a saka. Kamar jirgin sama ne, za ka samu jirgin da ya shekara 30 yana aiki. Duk abin da ya ɗan samu matsala, to ba wai ana yin masa kwaskwarima ba ne kamar wajen makanikin mota na irin wanda muke da shi a yanzu. Za a je a cire ne a kawo. Kuma duk wanda ya yi kwangila na refinery zai gaya maka duk wani ƙarfe da ake nema za a yi odansa ne daga can. Wato bari asalin abin da ya kawo waɗannan miskiloli a zamanin sojoji ne bayan an gusar da gwamnatin Shagari. A lokacin sai 'yan kasuwa suka gwada wani matar wani shugaban ƙasa a cikin shugabannin sojojin nan. Suka gwada mata yanda ake samun kuɗi cikin sauƙi. A lokacin da ake maintenance da NNPC da kanta ke shigo da mai ɗin, ba ta ba 'yan kwangila, sai ta shigo da shi kuma ta saida, ba za ma ka gane ba. A sa a storage, a yi mene da sauransu. To sai 'yan kasuwa da suke da access wa matar wannan bawan Allah suka je suka same ta, suka ce mata to kowane tan guda ana ba da dala 20, kuma at least tan 50,000 ake shigowa da shi. To a wani lokacin da kamfanonin da suke da kunnuwanta suka fara wannan abun, sai abin ya gagari duk wani group managing director na NNPC ya rubuta memo a tura fadar shugaban ƙasa a ce to ya kamata a gyara refineries ɗin nan. Kowa na jin tsoron a ce to kamar yana yi wa matar shugaban ƙasa baƙin ciki. Duk wanda ya bincike mai yawa kuma ya san wanda ya aiki a NNPC, to ya san akwai wannan magana. Kama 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 aka sake juyi, kuma wannan family ɗin wancan su ma suka ci gaba da wannan, sai ta zamanto kamar saniya ne ta tatsa. Yanzu da ba su nan, duk wani shugaban ƙasan da ya zo shi ma abin da yake yi kenan. Za a ce zargi ne, amma waɗanda suke cikin gidan, waɗanda suke cikin NNPC sun san dauna. Baka isa ka ce a gyara ba. Muna da refinery guda huɗu a ƙasar nan, guda biyu a Fatakwal, guda ɗaya a Warri, guda ɗaya a Kaduna. Kuma waɗanda suka gina sun har yanzu suna nan. Misali, a zamanin Abacha an kashe kuɗi masu yawa da sunan gyara refinery na Fatakwal, refinery guda biyu. Amma har yanzu fafus kake ji, ba abin da ya gudana. To wani wato ko raƙumi mu ce ko kuma dai wata saniya mai nono wanda ake tatsanta ake abin nan. In ba haka ba, wato refineries ɗin nan sun isa su mana duk abin da muke so mu ya zama daka ɗaka shi ɗaka, ya zama to an samu duk abin da ake so. Kuma a ganga miliyan nawa ake tacewa? Saboda haka refinery, kamar yadda ce, ba ɗan adam ba ne balle a ce yanda hannunsa ya tsufa haka kwakwalwarsa ta tsufa, haka kafarsa ta tsufa. A'a, ana idan aka zo aka ciro wani abu aka saka, to zai aiki da wancan wanda yake bai lalace ba. To amma aka yi ta budget na kuɗaɗe masu yawan gaske. Obasanjo ya zo, ana ganin kamar zai yaƙi wannan abun, zai yi bincike, ya bincike gwamnatoci guda biyu da suka gabace shi, amma sai ya gagara, ko kuma gwamnatoci uku ko huɗu da suka gabace shi. Idan ka bincika sai ka ga waɗanda za ka bincika ɗin waɗansu mutane ne da ake ce musu untouchables da Turanci, wanda ba su taɓuwa. Ko mafi a kowane ƙasa, kama daga Amerika, duk ƙasashe masu tasowa, akwai waɗannan mutanen. Akwai lobbyists, tun kama daga Washington lobbyists har Abuja lobbyists. Za ka iske cewa suna nan, wanda yake in shugaba ya aka kawo masa rahoto ya ga su ne, to dole ne kawai ya toshe wannan ƙofa, ya yi shiru da su, ya yi shiru, ya kawar da magana ɗin. Za a ga har yau babu wanda aka taɓa daurewa akan wannan al'amari. To kaman abin da Dangote ya faɗa, ko dai a hange shi ta fuskoki guda biyu. Shi Dangote mutum ne da bai cikin NNPC. Da amfani kwangilan da yake yi, motoci ya yi haya ya samu wanda suke ɗaukan ma'aikatan NNPC. Kama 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 da yake mutum ne mai wayo, mai basira, yanzu har ya zama shi ma na da refinery da duk Najeriya ko ma duk Afirka babu irinsa. To idan ya faɗi wannan magana, ta wata fuska kana iya hangen yana ƙoƙari ya kashe ma ita NNPC ma wato zuciya, kada a ce za a yi tunanin gyara wannan, domin refinery sai ci gaba da samun abin da yake buƙata. Ta wani janibin kuma kana iya cewa a'a, ya faɗi gaskiya, amma ko ya iya kasuwanci, za a ga ba injiniyan refinery ba ne. Domin saboda haka shi idan refinery ɗin suka mutu, suka gagara gyaruwa, kaga shi gaba ta kai shi gobaran titi. To amma mai gwamnati take yi? Duk gwamnatocin da suka gabata, in har ka ga gwamnatin Buhari ta zo ta yi shekara 8 ba a gyara refinery ko ɗaya ba, to zai yi wa duk wani mutum da kake tsammanin in ya zama shugaban ƙasa A gyara refineries. Kawai dai za a ajiye refineries ɗin nan a yi ta kamfen da su wajen cin zaɓe. Amma kuma a haka za su lalace, kuma kullum ana kan gyara, domin saboda za a ce inda za a gyara, inda 600,000 zai gyara, to za a ce miliyan 2 ne ko 3. Saboda haka wata kasuwa ne. In yanzu kaga an yi shiru, to lokacin neman zaɓe za a ga an dawo da batutuwan, kuma a biya kuɗi lakadan ba ajalan ba. A biya su domin a samu hanyar yin zaɓe. Wannan duk gwamnatocin da suka gabata wannan abu yana kan rekod. So abin da nake ƙoƙarin ce, Aminu, wannan ciwon idanu ne kawai ya samu 'yan Najeriya, sai haƙuri a irin wannan tsari da muke ciki. Amma a haka ɗin za a ci gaba da tafiya. Tsohon minista na ƙaramin minista ya taɓa zuwa Iran, da ya je suka ce masa za mu iya gyara muku refinery. Amma da aka dawo nan gida suka ce ko da akan bashi ne za mu gyara muku. Don mu ma muna da dan ka tuna shekarun baya refinery da ya fi kowanne girma a duniya yana Iran. Suka ce injiniyoyin mu za zo su yi wannan, amma da ya dawo nan waɗannan dai 'yan kaka gida waɗanda suke cin kuɗin Najeriya a banzar bazara, to su ne suka hana wannan buƙata ganin hasken rana. Saboda haka, Aminu, abu ne wanda 'yan Najeriya za su ci gaba da zama da shi. Da sun zauna da shi, yanzu kuma za su ci gaba da zama. Sai kawai maimakon a duba mota sai ake canza driver, a canza NNPC suna, a ce kaza, a ce kaza da sauransu. Duk dodorido ne, wai mace ba wuya ba gadon baya.
To amma Dr. Maiduguri, idan muka duba irin maƙudan kuɗin da aka dinga kashewa tun lokacin da aka fara irin gyara da refinery ɗin da kuma irin ma'aikata da irin abubuwan da ake tafiya, da yawa wasu masu sharhi akan al'amura ne da kullum da kuma masu wato ƙididdiga sun ce lallai kam da a ce wannan kuɗin an yi amfani da su, in ma sabuwa ce ya kamata a ce an gina, amma da haka ta gaza. Saboda kana ganin ya ikirarin da wasu 'yan siyasa suka rinka yi cewa suna ganin amma sai da matatun man fetur ɗin nan wato kamar shi ne fiwa Najeriya wato mafi a'ala, har ma wasu ana ganin cewa kamar za su zo da wata aƙida ta daban ne da su ga cewa sun karya tattalin arzikin Najeriya, saboda ɓangaren man fetur ɗin kusan shine babban hanyar samun kuɗaɗen ƙasa, amma kuma suna so a sayar da matatun man fetur. Amma idan muka duba halin da ake ciki da kuɗaɗen da ake kashewa da yadda aka shiga, anya lokaci bai yi ba da ya kamata wato a yar da ƙwallon mangwaro don a huta da kuda?
To, Hajji Aminu, idan ka dubi al'amuran batun wayannan matatun mai a Najeriya, abun ya shiga la haula wala quwwata. Ko ba don ko don ganin cewa a Najeriya matatun mai sun zama kamar saniya ce wanda ake tatsa, wanda ma ba wani abincin da ke shiga jikinta yanzu, gaba ɗaya ƙasusuwa ne kawai suka rage. Ya za a yi a ce a ƙasa kamar Najeriya wanda Allah ya albarkace ta da batun mai da wasu albarkatun ƙasa, a ce an kasa, gwamnati ta kasa gyaran wayannan matatun mai? Matatun mai na a Najeriya yanzu ina ga kamar guda uku ne ko huɗu, kamar yadda shi.
Huɗu ne.
Huɗu ne. Akwai a Kaduna, akwai a Warri, akwai a Fatakwal guda biyu. A Eleme ni da kaina na taɓa zuwa shekaran da ya wuce. Muka je muka duddubi, aka kai mu, muka je muka zazzagaya gaba ɗaya wannan refineries ɗin, babu na Fatakwal guda biyu.
Okrika kenan.
A Eleme. So da muka je muka ga wa'annan, muka sami ana aiki, Turawa suna aiki, sai muka bincika, suna cewa ba akwai Turawa ma da aka kawo wanda kowane awa ɗaya ina jin abin da allowance ɗinsu da suke karɓa da suke aiki a gurin wajen dala 2,000 ne kowane awa. Duk da haka ga mutane ana tafiya, ana ayyuka, ana komai, amma an kasa ɗinke bakin zaren. Najeriya idan ka duba abin tausayi ne, abin takaici ne, kuma abin kukan zuci. Ka zo ka ga mutum guda Dangote da ya kukan kura shi kaɗai ya gina matatan mai a biliyan 20 wanda Na dala.
Na dala.
Wanda za ta tace mai wajen 650,000 a kowane rana, gangan mai. To amma ka duduba na Kaduna fa gangan mai take tacewa a lokacin 110,000. Na Fatakwal akwai wanda take tacewa 60,000, dan akwai ɗayan ko 150,000 ne ko da 60 ne, amma dukkan sun wargaje gaba ɗaya, da kuma na Warri. An yi ta zuba kuɗaɗe na fita hankali a wa'annan wuraren, amma me aka samu daga baya? Ba komai. Abun ya zama kamar kawai, ka gane ko, wuri ne Wanda idan aka tura ka gurin wurin kamar famfon fura ne ko kuma famfon zuma, inda duk wanda ya shiga wannan gurin kawai wawura ne da dukiyar jama'a da 'yan rubda ciki da dukiyar Najeriya. Meye dalilin da za a biya mutane babu ma kama a ce Kaduna refinery da ba ta aiki ana biyan ta biliyan 10 a kowane wata? Me amfaninsa in ana maganan gaskiya ne? Aini a gani na, Hajji Aminu, abin da ya fi shine a yada ƙwallon mangoro a manta da kuda. Abin da nake gani shine ya kamata gwamnati da kamar yadda aka fara tun lokacin Obasanjo, ka tuna ya zo ya ce zai ya sayar ma su Dangote a suwawa aka sayar musu da wannan matatun mai. Amma da shi shugaba marigayi Yar'adua da ya zo aka ba shi shawara sai ce an An soke.
An soke.
Saboda haka aka mayar wa gwamnati, aka mayar ma mutanen nan kuɗaɗen su da sauransu. To a yanzu in har Dangote a matsayinsa na ɗan kasuwa zai iya ya yi wannan matatan mai wanda yanzu ba a Najeriya kawai ba, duk har da ma akwai ƙasashen da yanzu suke samu ana tura musu ɗanyen wayannan mai ɗin da yanzu su petrol da su gas da sauransu. To me zai sa za a ci gaba da riƙe, gwamnati ci gaba da riƙe wannan abu? Yawancin su yanzu ka duba wayannan matatun mai ana amfani da su ne don siyasa. In dai za a ji abin da a ce a an kashe dala biliyan haka, dala biliyan 20, dala biliyan 40, dala, amma ina yake tafiya? Wa'anne ne suke samun riban wannan a Najeriya a yau? Waye ne zai ce yanzu a wajen wa'annan matatun mai suna samun riba in ba dai ma'aikatan su ba? Ma'aikaci fa kowa ɗan ƙaramin ma'aikaci wanda na sani kwana-kwanan bayan nan, wani ɗaya yana kusa da anguwana, ya gama NYSC, bautar ƙasa, bai kai shekara 5 ba. Wallahi ni tun da nike, Allah ya sani ba zai ƙarya ba, ya daɗe da na samu na sayi mota sabuwa gal sai dai kwatano. Amma yaron bai fi shekara 2 zuwa 3, wallahi yana da mota gal a cikin leda da sauransu. Kuma ba wani aiki suke ba. In ka duba wani aiki suke yi, inda suna aiki ne, in wayannan matatun mai suna aiki suna fitawa jama'a amfani, zaka ce eh, a biya su ko da nawa ne a biya. Amma ba aikin da ake yi sai wawuran dukiyar jama'a, ana biyan mutane zunzurutu kuɗi. Abin da za a yi, duk waɗanda injiniyoyi da suke da su da waɗannan ma'aikatan da sauransu, ya kamata gwamnati ta ce ta kori kowa, a sayar da wayannan matatu ba, a sayar da komai. Waɗanda za su zo su saya su kira engineers ɗin, su kira ma'aikatan da suke su ɗauka, waɗanda kuma ba su amfani. A kowanne za a ga za su sa tayi da jacket, za a ga sun taso sun fito, in ka ga su kamar manajan bankuna, amma za su hau na'urar nan na ɗaukar mutane su yi su tafi sama su dawo ƙasa, su tafi sama su dawo ƙasa, ba wani ko biro ba sa sa akan takarda. Saboda haka ni a gani na a yi ƙoƙari yadda gwamnati za ta zo ta ga cewa wannan matatun mai an sai da su, amma ba wai sai da su da za a yi a ce ma 'yan uwa da abokan arziki ba, a'a, a duk duniya a yi tallansa, mutane da za su zo daga ƙasashen waje da kowa a zo a nema yadda za a saya, transparent bidding akan tafarkin bisa kan gaskiya, kowa ya kawo takardarsa na neman saya, a duba waye ne wanda ya cancanta, ba irin hanya da aka yi irin na daga Lagos zuwa Calabar wanda mutum guda shi kadai, ba wani wanda aka ce an ga wani sun zo sun ba da takardu ko abin nan na neman aiki, babu, an ba mutum guda kawai don son zuci. Saboda haka Najeriya a yau mun kai a wani lokaci da dole ne gwamnatoci su tashi haikan na'in su yi ƙoƙari yadda za su ga cewa 'yan Najeriya sun samu galaban wa'annan albarkatun ƙasa. Don wannan abun fa ba zai ci gaba har abada ba. Mai ɗin nan kuma ba ma zai zama har illa masha Allah ba. A'a, akwai wasu lokuta ma da za mu zo da yanzu akwai motoci da yawa suna aiki da wutan da Hasken rana, wa'insu ma da iska, wa'insu ma da batir da sauransu.
Hasken rana.
Saboda haka ni a gani na ya kamata gwamnati ta ga abin da za ta yi akan wannan.
To magana ganin bari mu je ga wannan zanga-zanga da jami'an sanda suka gudana a nan babban tarayya Abuja da kuma wasu jihohi na Najeriya.
Waɗanda suke nuna irin rashin jin daɗinsu a game da yanayin yadda ake nuna musu halin ko in kula duk zarar an ce sun riga sun bar aiki, har ma sun nemi da a canza tsarin biyan kuɗaɗensu na fansho, wanda suka ce gwanda a koma tsarin da ake na can baya ya fi na yanzu inganci. Saboda kana ganin cewa me yasa matsaloli suke shafin 'yan sanda har yanzu a kasa warware wannan matsala? Ana ganin kamar a jami'an tsaro su ne suka fuskantar matsalar zarar sun ajiye aiki.
To Aminu, daga cikin aikin gwamnati, idan ka ɗebe malamin makaranta, ba wani ma'aikacin da ya kai muhimmancin ma'aikacin tsaro. In na ce ma'aikacin tsaro, na ɗauka daga soja zuwa ɗan sanda zuwa dai ma'aikatan tsaro gaba ɗaya. To bancin malaman makaranta, babu wani aikin gwamnatin da ke da muhimmanci a kansa. Na taɓa yin wannan magana, wani ya ce har da ma'aikatan lafiya. Na ce halam ba a yi zamanin da ba ma'aikatan lafiya ba. Kowa daji yake zuwa ya ɗeba ganye ya jiƙa ko sassaƙe ko saiwa ya jiƙa ya sha. Ai an yi wannan lokaci. Amma da zarar aka ce zamani ya zo inda babu ilimi babu tsaro, to an shiga uku. To Najeriya babu ma'aikacin da ke ganin walaƙanci ga gwamnatin Najeriya wato irin malamin makaranta da ma'aikatan tsaro. Ma'aikatan tsaro, na maimaita, dukkansu da sojoji da 'yan sanda da DSS da duk wani mai aikin tsaro, to shi ake walakantawa. Kuma ma'aikatan tsaron nan za ka ga ba wai talaka, mafi yawan su ma ba talaka suke amfani ba. Saboda in ka duba gidajen masu mulki da ofisoshinsu da duk inda suka shiga da su da iyalansu, akwai dandazon ma'aikatan tsaro biye da su, kuma mahi yawansu 'yan sanda ne ɗin ke biye da su. Yaushe za ka ɗauki mutum aikin ɗan sanda, ka koya masa yadda ake harba bindiga, ka koya masa yadda ake aikata, yadda ake kama mai laifi, sa'an nan ka bar shi bayan ya ba da shekarunsa, ya miƙa rayuwarsa, ya ƙara ƙuruciyarsa, shekara 35 yana kare rayuka da lafiyar al'umma, wai lokacin da yake neman a haƙƙinsa kuma ka hana shi. Yanzu ka dubi abin da 'yan majalisa da sauran mahukuntan Najeriya suke kwasa kullum suna kai gidajensu. Ka zo ka saci kuɗi naira miliyoyin nerori, ka sa cikin mota, ka kai gidanka, ka kai 'ya'yanka da iyalanka asibitocin da kake so a duk duniya, da makarantun da kake so a duk duniya, ku ci abin da kuke so, ku hau motocin da kuke so, kuma mutanen nan da ke raka ku su hake ƙofar gidanku, su raka ku cikin motoci, su ba da rayukansu cikin haɗura, wai ku bar su suna jin yunwa da iyalansu, amma ku je kuna cikin daula aljannar duniya, kuma ku ce kuna so ku zauna lafiya. Saboda haka matsawar ma'aikatan tsaro ba a kula da shi, to ba a kula da su, to ƙasa ba za ta zauna lafiya ba. Domin idan ka duba nawa ne duka ma'aikatan tsaron nan, 'yan sandan nan ke kuka a ba su na haƙoƙinsu. Akwai wani ɗan sanda cikin masu zanga-zangar nan, ɗan uwana ne, tsohon ɗan sanda ne, muna magana da shi, na ce wai kai nawa ne fansho ɗinka ma? Saboda na san lokacin da ya ritaya ya kai shekara 20 yanzu. Ya ce wala Alhaji Mungadi, fansho ɗina bai kai 10,000 ba. 10,000 a wata shi ake ba mutumin da ya shekara 35 yana miƙa, yana ba da rayuwar shi cikin haɗari don kare rayukan al'umma, 10,000 a wata. Amma ɗan majalisa guda nawa yake ɗauka a wata? Wanda mutane ma na zargin gara ma a soke su don ba su ƙara komai a Najeriya sai cin hanci da rashawa. Yanzu daga 2001 zuwa 2022, wata ƙungiya da ake kira HEDA mai bin kadin cin hanci da rashawa a Najeriya ta gano cewa jami'an gwamnati sun sace kuɗi wajen tiriliyon 120. Tiriliyon 120 ake zargin jami'an gwamnatoci sun sace daga arzikin Najeriya. Kuɗaɗen nan na Najeriya ne, na talakawan Najeriya ne. Kuma wai satan nan tun ana yin ta a tsorace, tun ana yin ta sata ta masu hankali, yanzu ta zama satar rashin hankali.
Domin za ka ga mutum guda ya buga wasoso, ya kwashi kuɗin da har ya mutu da shi da jikokinsa ba su buƙatar abin nan, amma kuma ya bar mutane cikin wahala. Don haka waɗannan bayan Allah da ke kuka, ko ba a yi musu don Allah ba, to a yi musu don ya kamata.
To gama misali idan wannan zanga-zanga, wato jami'an sanda ɗin nan, ana son akalla a kyautata sha'anin harkar rayuwarsu, musamman don a dinga duba irin gudunmawar da suka bayar a baya. Duk da cewa mun ga a wannan zanga-zangar da suka yi har wasu daga cikin jami'an sun wato sun tattauna da shi babban sifatan 'yan sanda, kuma ya nuna musu cewa lallai za a duba bukatunsu kuma za a yi abin da ya kamata. Amma kana gani idan ana son a warware wannan matsala, ta yaya za a fara ta nema? Ganin cewa tsohuwar matsala ce take an daɗe ana ta fama da ita, amma dai har yanzu an kasa warwarewa.
Ko shi ma IG da yake alkawari yanzu ya san in ya sauka shi ma ba zai samu abin da sauƙi ba. Haka al'amura suke. Wato shi ɗan sanda a kamar shi ne gishiri na kowace ƙasa a duniya. Ya fi soja muhimmanci, domin soja amfaninsa sai in za a kai wa ƙasan, sai in wani na waje zai kai wa ƙasa hari. Amma ɗan sanda shi ne yake mu'amala da jama'a ta kowane janibi. Shi yake kamawa, shi yake ɗaurewa, shi yake bincike, shi yake duban kowane gida, shi kuma yake da ikon ya tsaida mai tafiya a ko'ina, ya bincike shi, ya tambaye shi, ya kuma binciko me yake ciki. Wato zaman lafiyan cikin ƙasa dai wato kwacokwam yana hannun ɗan sanda. Dama ba a san soja da shiga al'amuran cikin gida ba, soja shi yasa ake ware shi. To kuma ɗan sanda zamansa da talakawa da zamansa da muggan mutane shi yasa ya fi kowa sanin kan tsiya fiye da dukkan wani ma'aikacin Najeriya. Duk ma'aikatan Najeriya ba wanda ya san kan tsiya kamar ɗan sanda, don yana ganin ta kullum ana kawo masa kesa-kesai na ban mamaki. To amma idan aka ce yanzu ba a tsara masa yadda rayuwansa za ta tafi bayan ya sauka ba, to gaskiya an ci amanansa, kamar yadda kuma ake kama waɗansu su in sun ci amanan ƙasa. To amma tambayan ka shine yaya za a yi yanzu ko da ba su yi zanga-zangan da suka yi jiya ba, zanga-zanga kuma mai muhimmanci da suka ɗauko waɗansu masu kare 'yancin ɗan adam, tunda na ga mutane irin su Sowore da Ɗan Bello da sauransu sun yi join da su Deji Adeyanju sun shiga wannan al'amura, wanda yake ya ƙara wa 'yan sandan terere, ya ƙara wato tozarta abin nan shugabanni don rashin waɗannan abu, wanda kuma ba su ɗin kaɗai ba, har gwamnatin ita kanta. To abin da ya kamata su yi shine sun ga inda ake da illa, yanda yake bayan an gama cin amfanin guga a wurgar da ita gefe. Ya kamata yanzu a yi mitin, a sake tsara musu tsari mai muhimmanci, a kai majalisa a tabbatar da wannan, domin saboda ya zamanto duk wanda ya gama aikin ɗan sanda bayan ya yi baƙin jini a wajen masu laifi. Domin a waɗansu garuruwan ma in ka tuna a waɗansu yankunan ƙasar nan, idan mutum ya gama aikin ɗan sanda fa yakan bar garin ne fa gaba ɗaya, domin ɓarayi da masu cin hanci da 'yan 419 da sauransu duk ya hana su sakat. So kaga da ya bar aikin ɗan sanda, ko shi kwamishina ne, dole ya kama hanya ya bar wannan yankin. Kuma in aka kama shi da wani laifi duk da yana ɗan sandan, sabo da kaza bai hana yanka kaza. In ka tuna irin waɗannan abubuwan su suka jawo aka samu mataimakin kwamishina a jihar Kebbi, wato aka yanke masa hukunci, hukuncin ma na kisa, wai shi Mamza. In ka tuna kuma a tsohuwar Bendel ita ma an samu wani wai shi Iyamu. A ganin irin waɗannan, wato sai suka fara yin kamar na civil servant, ma'ana bari in samu in cika hannayena domin idan na sauka, domin idan na tafi, domin idan na yi murabus, to babu komi, ba abin da zan samu. Shi yasa kaga har waɗansu ma shaiɗan na ruɗin su, zukatansu su sawwala musu haɗa kai da masu laifuffuka ko kuma da 'yan fashi da makami, ko kuma yanzu waɗannan da suke kama mutane ana biyan su albashi, waɗansu ma ana zargin suna haɗa kai da ɓata garin jami'an tsaro domin aikata wannan al'amari. So saboda haka ya kamata IG abin ya fi ƙarfinsa, dole memo zai rubuta ya tura ma shugaban ƙasa a kai kuma inda ya kamata a tattauna. Domin saboda su 'yan majalisa ai 'yan sanda ke ba su kariya, wani bai iya zuwa garin su shi kaɗai, dole sai da 'yan sanda. Saboda haka in abin ya zo gare su, su zauna su tattauna matakan da za a bi wajen ɗaukan ɗawainiyan waɗannan mutane bayan sun bar aiki. Amma in ba haka ba, wato za a bar baya da ƙura ne kawai. Domin mutane ne da suka iya bindiga, suka san hanyoyin da 'yan fashi suke bi, suka san ina ake kamo 'yan fashi, ya 'yan fashin suke. Duk abin da ɗan fashi da mai laifi yake yana tafin hannun ɗan sanda ne. In kuma ya sauka aikin nan baka kula da shi ba, To in kai wasa, Allah sauke, sai ya je ya faɗa muggan hannaye. Shi ma ko a gida yana zaune, amma zai riƙa taimakawa waɗannan mutanen.
To, Dr. Maduba, kusan za mu iya cewa idan muka duba jami'an sanda ta wani ɓangare ake ganin kamar an ɗauko hanyoyi musu gata, amma kuma gatan ya ƙi aiki. Na ɗaya dai suna da wato ma'aikata ta musamman da ke kula da sha'anin harkar aikin 'yan sanda. Sannan kuma suna da hukuma ta musamman da ke kula da sha'anin aikin 'yan sanda. Sannan kuma har wani asusu ma aka yi wa aka buɗe wani tsari na kuma wani asusu da har ma da wato wani tsari na musamman don kula da sha'anin ayyukan 'yan sanda. Amma kuma duk da haka, me yasa kwalliya ta ƙi biyan kuɗin sabulu wajen kula da jin daɗin nasu da kuma kyautata rayuwarsu?
To Hajjab, idan ka dubi al'amuran 'yan sanda a Najeriya, abu ne abun ban tausayi. In ka duba daga albashi, yadda bincike ya nuna akan cewa in ka duba albashi nawa ake biyan ɗan sanda, nawa ake biyan soja. Kuma yawancin ayyuka dai na tsaro a cikin ƙasa, in ba dai akwai wani yaƙi ko wani abu ba, sojoji kullum suna barikin su, amma 'yan sanda kulli yaumin ba garin da babu ɗan sanda a duk Najeriya. Su suke aiki daga kama ɓarayi, su yi su gadin banki, su yi meme dukka inda ku 'yan fashi da makami da meme su ake fara turawa. Yawancin 'yan sanda kuma kakkashe su ake yi the moment, I mean, in ka gani an zo gidan ko banki ko gidajen wasu manyan 'yan fashi, idan za su zo, wanda za su fara harbewa ɗan sanda ne wanda yake gadi. Kamun ma su ce za su shiga gidan ko su kama mai gidan su tafi da shi da sauransu. Saboda haka 'yan sanda suna, kamar yadda Haji Mungadi ya magana, 'yan sanda da malaman makaranta su ne sun zama abun tausayi a Najeriya wanda ba a musu adalci. Yanzu ka san in ka dubi professor fa, professor a university da ya yi karatu, har ma in ka ga don yawan karatu da yake yi idanunsa ma kamar sun abin nan. Professor da ya shekara 20 baya karɓar 500,000 a wata albashi. Ni na gaya ma, bincike ya nuna haka babu. Ballanta ma a ce ɗan sanda yanzu abin da gwamnatin ta yi shine don sojoji. To ban san ko me dalili ba, sojoji in ka duba albashinsu da aka gyara, kuma fansho idan suka gama, bincike ya nuna akan cewa in kai general ne kana tafiya da kuɗinka daidai. Major general yadda ya nuna akan za ka samu wajen kusan miliyan 1 kowane wata ana biyan su. Amma 'yan sanda me yasa ba a biyan su? Ɗan sanda zai gama aiki, ka duba kamar wannan jiya, abin tausayi, sun tsufa, idan ka gansu wallahi za ka ce ko irin agboro agboro masu tura abin nan ne a abin nan. Kaga yadda mutanen suka fita duk yunwa, kaga ta shafe su a jikinsu. 'Yan sandan nan fa suna ƙoƙari matuƙa gaya a taimakawa batun tafiye-tafiye yadda al'amuran gwamnatance yake tafiya a Najeriya. Ka duba kamar yanzu 'yan majalisa nan nawa kowane wata ana cewa suna karɓan waɗansu kusan miliyan 40. Kuma 'yan sandan ne fa su suke riƙe matan su jaka, suke riƙe musu laima in ana ruwa, su suke gadin su, su suke komai.
Amma kuma suna cikin wahala.
Amma kuma kulli yaumin suna wahala. Ɗan sanda ne zai zo yana gadin banki, sai a bashi watakila 20,000 ko 30 ƙarin da za a masa a bankin ma kenan. Amma manajan banki da yake cikin air condition yana karɓan babu babu wajen miliyan 20 kowane wata. Saboda haka ni a gani na, Hajji Aminu, bari in abin nan soka, a gani na abubuwan da idan ana son Najeriya ta gyaru, dole ne a ga yadda za a seta albashinsu da sauransu.
To shirin
Don muna gani da yawa yanzu mutane a Najeriya, don yadda ake yunwa ana samun matsaloli ko ta ina, batun ciyar da abinci a makarantar yara da meme. Wallahi ni ba zan ga laifi ba, don akwai da yawa ma'aikatan gwamnati yanzu idan ka sa musu tarko na kama gafiya ko wani abu, ka sa kuɗi a kai, wallahi za su ɗauka da tarkon gaba ɗaya, za su ɗaga shi, za su tafi da shi. Don sun san cewa su in an kama su ba a yadda ake tafiya yanzu, yawancin manya-manya na masu ɓarayin nan idan suka samu kuɗi ba suna sata ne sosai. In sun yi sata sosai, Aminu, sai su zo su yi kasafi kamar guda uku zuwa huɗu, su sa ɗaya na 'yan hukuma, ɗaya na alƙalai, ɗaya na lauyoyi. Lauyoyin guda biyu fa wanda suke zuwa su yi prosecution da kuma defense, duka za su musu kasafi. Saboda haka su ba za su ga cewa ana shari'a ne wanda idan kai kana da kuɗi da kyar. To ka duba ko gwamnoni ko wayannan mana mutane nawa ne ake zargi.
Ka taɓa ga ko ɗaya guda ɗaya yanzu an kama shi an kai shi fursuna kwanan nan? Duk wanda an kai su fursuna ma an sake su.
To Allah ya sauka. To shirin Wutar Daji kenan wanda yake zo muku daga gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Da haka a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ƙara sauran batun da ya rage mana. Musamman ma wato Mrs. Ngozi nan Abdulwahab wacce aka kame ta a jihar Adamawa kan zarginta da sayar da yara kimanin su 13 har ma da ɗanta na cikinta. Da haka ne ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
A tashar Third Eye Africa TV za ku riƙa jin sharhi da fashin baki daga bakin shahararrun 'yan jarida.
Masu tushi da lissafi da kafa hujjoji.
Kama daga Shu'aibu Mungadi, Nasiru Zaharaddin, Aminu Dahiru, Professor Usuji Madena,
Dahiru Kera, Naja'atu Muhammad, Muhammad Gamawa, Dr. Ibrahim Modibo,
Zubairu Idris Abdulra'uf,
Abdullahi Yalwa.
Da wasu ƙarin masana kan sha'anin siyasa da tsaro da tattalin arziki da zamantakewa a nahiyar Afirka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kam za mu ɗora da ka'in da muka tsaya. To mun gada bari mu je ga ita wannan Mrs. Ngozi a Mrs. Ngozi a
Okonjo Iweala.
Na ba aika ma gwarin gwari.
Ok. To mun gada bari mu je ga ita wannan mata wato Mrs. Ngozi Abdulwahab wacce aka kame ta a jihar Adamawa kan zarginta da ɓoyewa hama da sayar da yara 13 ciki ko har da ɗanta na cikin ta ma. Wanda ke da yawa wasu na ganin anya akwai hankali kwa wannan al'amari a ce mutum duk inda kai ga san ɗa yana sayar da yara har ma da ɗansa na cikinsa. Wasu kuma suna ganin cewa rashin ɗaukar matakai da dama shi yasa tuntuni aka kasa shawo kan wannan matsala ta sace-sace wanda ake yawan yi a arewacin Najeriya, musamman ganin bayan Adama kama Adama amma irin wannan abu sun yi kamari a jihar Kano, jihar Gombe, duk an sami irin wannan matsaloli. Amma kai menene naka tunanin akai?
To Aminu, abin nan ne da Bahaushe ke cewa ɗan arewa mai abin mamaki. Domin kashi 90% na sata ƙananan yara da ake yi yanzu a arewacin Najeriya ne. Da wuya ka ji a kudu wani ya haifi ɗan da za a ɗauke shi har ya yi sati bai gan shi ba a zauna lafiya. Amma arewa nan ɗaya ne za a ɗauke yaro ya yi wata ko shekara ba a gan shi ba, kuma babu wata ba wani rigima, sai a ce a ban mu Allah. Wani ma zai ce a to in Allah ya mai sai dawowa shi. Kuma a arewa ɗiyan kamar sun wa mutane yawa, su 'yan kudu sun lura da cewa ‘ya'ya sun yi yawa a arewa har ba a komi da su. Wani ma in ka sace ɗan kamar ka ma ɗauke mai lalura ka ya huta. To amma dai duk da haka masana sun faɗi dalilai shida waɗanda ke kawo wannan matsala. Dalili na farko dai kamar yadda ka faɗa, wato an lura da cewa gwamnatoci ba su cika damuwa da waɗannan laifukan ba. Ba mamaki saboda rashin damuwar al'umma ne. Domin a arewa ne fa za ka ga fa mutum ya tura ɗan shi almajiranci da ɗan shekara 5, wani ma shekara 3, bai ma iya magana ba, amma kuma a ce wai an tura shi wurin karatu almajiranci an raba shi da iyayensa. To irin wannan duk abin da ya same shi ba na tunanin uban ya damu, domin in kana son ɗanka ma ba za ka yi wannan ba. To ita kuma gwamnati da ya kamata ta fito da wani ƙuduri wato na musamman domin kula da ƙananan yara. Idan aka ga ana zaluntar ƙananan yara, a bi diddigi a gano su waye suka haife su, kuma meye dalilin da ya sa za ka haifi ɗa ka bar shi ya tagayyara, a hukunta. Sannan waɗanda da ke sata yaran nan su ma har yau ba mu ji mutum guda da aka kai gidan yari ba. Idan ka yi satar yaro a Lagos, kamin ka ce kwabo 'yan tasha sun ƙona ɓarawon nan da wuta. Amma a arewa a lokacin da wani zai yi sata yara a kama shi tashar mota, a lokacin wani ma zai zo ya yi babakere ya ce don Allah ka a buge su a kai ma 'yan sanda. Kuma ana kai ma 'yan sanda mafi yawa daga nan maganar take mutuwa. To ba mu ce 'yan arewa su rinka kashe ɓarayin yara ba, amma dai muna cewa al'ummomi da kansu su rinka wato ɗaukan mataki na lura da baƙi waɗanda ke zuwa suna sata ƙananan yara. Su kuma hukumomi su ɗauki hukunci na musamman wanda za a yi duniya ta gani don ya zama izina ga masu yin wannan aiki. To amma hukumominmu babu wata doka ko wani misali da aka taɓa nunawa akan kowa. Wato dalili na biyu shine wannan matsala ta almajiranci. Da yawa 'yan arewa musulmai musamman Sun ɗauki wannan almajiranci da mummunar fahimta, domin almajirancin nan ya tashi bisa ga yadda aka san shi. Da almajiranci wani abu ne mai muhimmanci, yanzu za ka ga manya-manyan masu kuɗi waɗanda da za ka bincike su za su gaya ma ai su can da sun yi zama almajirai. Sai ka yi mamaki idan ka ga wani hamshakin mai kuɗi arewa ya gaya maka cewa ya zama almajiranci, kuma daga almajiranci ya samu arziki, ya samu karatu. To amma almajirin bara ko wancan lokacin ba irin almajirin yanzu ba ne. Malaman da ba irin malaman yanzu ba ne. Don haka malamai yanzu za ka tara musu yaran da ba su iya kula da su. Kuma da babu abubuwan wayewa waɗanda ka ɓata yara, yanzu kuma yara akwai wurare da yawa na sharholiya da suke zuwa suna lalacewa. Saboda haka almajiranci yana ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da yara ke shiga miyagun hannun miyagun mutane ana sace su. Kuma wani abu da ya kamata al'umma su sani, su fa masu sai da sata ƙananan yaran nan, na san da yawa za ka ce to wai mutum ya sace yaro me zai yi da shi? Ai ba suna sace yaran nan ne don su je su mai da su 'ya'yansu ko don su yi musu wani aiki ba. Da yawan su ana sai da su ne ga matsafa waɗanda za su ɗebe sassan jikinsu, ana kashe su ne a sace sassan jikinsu. Akwai waɗanda ka sace ƙoda ta yara, akwai waɗanda ka sace sassan jiki a yi tsafi da su. To abu na biyu shine wato dalilin da ke sa ana wato samun matsalar ƙananan yara shine mutuwa aure. Za ka ga cewa wato aure ya mutu, yara sun shiga tagayyara, sun shiga wani mummunan hali saboda mutuwa aure, yara sun shiga wani hali. Akwai talauci shi kanshi. Talauci
ɗaya. Ina ganin matsalolin da suna da yawa, kila ba maki da mu dan wato dan gyale ka dan sai mu ci gaba.
to Saboda in ka ji an ce wai an saida mace ta saida ɗan cikinta, kai ka san cewa in dai babu rashin imani to akwai talauci, akwai karuwanci wanda ake haifan 'ya'ya ba su da kulawa su faɗa miyagun hannu da sauransu. Abubuwan suna da yawa dai kamar yadda ka faɗa, Aminu, amma dai gaskiya duka mahi yawan waɗannan matsaloli daga arewa suke tashi.
To amma a gama, me yasa wannan matsaloli kusan arewa kawai aka san su, sauran sassan Najeriya duk ba a san su ba?
Wato domin saboda yadda muka tashi ne, wannan ya yarda da wannan, makwabci ya yarda da makwabci da sauransu. To sai ake amfani da ɓata gari a cikinmu. Na taɓa zuwa Sokoto wata shekara, shekaru masu ɗan dama. Na je fadar sarkin musulmi, na je neman wata mata principal ce, sai aka ce tana wani gari kusan kilomita wajen 80. Sai kawai na ga yaro ya bi ni da muka je anguwan Mabera, aka ce tana can. Kawai sai ya ce bari ya raka ni a garin. Wato bai tashi fahimtar ya shiga haɗari ba sai da muka ci kilomita wajen 60. Sai na ga gaba ɗaya rikice, na ce mace kana ganin kama, na ce to me yasa ka biyo ni tun farko? To alhamdulillah dai muka je muka dawo. To kaga a kudancin Najeriya karta san kar ne. Ko anguwa ka je a kudancin Najeriya ka ga number 2 amma ba a saka a rubuce ba, sai ka zo ka samu yaro a ƙofar gida ka ce ina neman number 2, to zai cilla ka gaba ne. Ya ce je ka can ga can gidan nan, kana shiga shi kuma zai shiga ciki ya gaya babansa ko wani ya ce fa na ga wani yana neman number 2. Mu ba mu san in ka dawo ba za ka same shi ba. Duk wanda ya san ƙasar Yarbawa zai gaya maka irin wannan, ko ƙasan Igbo duk zai faɗa maka wannan. To amma mu a nan za ka je ka samu yaro ka ce gidan wane kake so, sai a ce kai shi ka je ka nuna masa wannan wajen. To a wa'yansu na neman 'ya'yan kamar yadda Mungadi ya faɗa wajen sayar da sassan jikunansu. Waɗansu su kuma sun rasa 'ya'ya suna neman domin sun sha abortion, suna a zubar musu ciki, suna budurwai da sauransu, kafin su samu miji sai zama har abin ya shafi mahaifa, ba su haihuwa. To sannan kuma wato akwai kuma inda kuma business ɗinsu ne ma gaba ɗaya. Ko a can kudun kuma a inda abin ne ya tsamari, ka san kwanakin ba an nuna wa'yansu yara daga Bauchi har an je an kwato su ne ma daga Anambra. To abin da ke faruwa shine sakacin mutanen arewacin Najeriya, domin suna ɗaukan society ɗin kamar shekaru 50 baya, ba su tafiya da zamani, su ba 'ya'yansu security mai yawa. Yanzu nan da mun tashi za ga yarinya karama ta taho daga makaranta tana tafiya ita kaɗai. To ba ka ganin irin wannan a kudancin Najeriya.
To saboda haka ya kamata a ƙara sanin cewa amana ne, kuma ƙasan yanzu dawowan Abuja wanda ta zama kowane ɗan Najeriya yana da haƙƙin ya zauna a cikinta, to ya ƙara mai da arewan wata sabuwar arewa saɓanin arewan da muka sani a da, wanda za ka iya zuwa ka sato yaro daga Bauchi ka zo ka wuce da shi nan. Kwanan nan ma an samu waɗansu ko a Nasarawa ne, ashe an sa su a cikin buhuna ne aka ɗaure su, kuma aka zo aka buɗe 'yan jarida suka gani. Abin da kawai ni ban fahimta ba a al'amarin wannan Ngozi shine haddaɗiyanta. Shin wanda ke rubuto naƙalto labarin ne ya haɗa wannan? Domin ka sai da naka ɗan ya nuna akwai rashin hankali a ciki. Saboda haka ni ina tababan, wato ba ina tababan an kama ta tana haka ba. Shin haddaɗiyarta ko kuma don haddaɗiyarta to ta tashi daga mai hankali ta koma wata mara hankali. Sa'an nan kuma talaucinta, tunda tana kama yara tana saidawa, to talaucinta ba zai kai har kuma ta sayar da nata ɗiyan ba, tunda 'ya'yan waɗansu ma kawai sun ishe ta ta samu abin da za ta ci ta sha.
To amma Dr. Maduba, tunda an gano wannan matsala kusan tamkar matsala ce ta arewa, kana ganin wane irin matakai ya kamata a bi domin a ga cewa an kawo ƙarshen matsalar?
To idan ka dubi sha'aninmu a arewa, komai muna barwa Allah. Mun dogara ga Allah cewa Allah ne zai baka ɗa, shi zai kula da shi, kuma shi ne za ka dogara kai. Gaskiya ne, kuma wannan haka ne. Amma dole ne ganin abin da ke faruwa yanzu, dole mu ɗaura ɗamara, mu ga yadda za a yi. Idan kana da yaro, fi sabilillahi, ba za ka kula da abincinsa ba, ba za ka kula da inda zai kwana ba, ba za ka kula da karatu kai ko a almajiri za ka tura yaro. Ai almajiri almuhajirin ne, mutum ne wanda yake zuwa ya nemi ilimi. Saboda haka yanzu haka wayansu ma suna fakewa cewa idan talauci ya dame ka, ka ƙara mata. Kuma wannan ba daidai ba ne ba. In suka ƙara matan nan, a yi ta haifuwa ko 'yan biyu, wayansu 'yan huɗu ma, sai su je su yadda yaran nan ba su damu da su ba, abinci su bai dame su ba. Sai su tura yaro shekara 3, 4, 5 a tura shi almajiri. Kokon wannan kokon baran nan kawai za a bashi a ce to in ka ga wayansu wallahi babu ma kamar wajen kamar Kefi ɗin nan, akwai ran da ina fitowa idan ka dubi 'yan ƙanƙanan yara ko slippers babu. In ka ga kayan su ma ga dotti ga komai, suna riƙe da kokon bara wai suna zuwa suna almajiranci. To fi sabilillahi da na tambaya wani ɗaya daga ciki ya ce wai daga wani jiha ne mai nisa aka kawo shi karatu a gurin. Abin tambaya shi ne kuma abin yi shi ne, Hajji Aminu. Ya kamata mu dinga buɗe idanunmu mu kalli me ke faruwa. Don yanzu talauci ya shiga talauci wanda mutane satan yara suke. Za ga wasu masu riƙe wannan katon buhun yan gongon da sauran wasu kama yara ma suke sa su a ciki sai su tafi da su.
To Allah ya sauka.
Saboda haka abin da za a yi, Hajji Aminu, dole ne mu kula da 'ya'yanmu, abincinsu, yadda suke makaranta. In dai kana wani wuri ko 'ya'yan makwabtanka da sauransu, kar ka dinga yadda wani zai zo ya ba su ko sweet ko me mai dan ja su sai su tafi da su. Saboda haka Allah dai kiyaye.
To amin. To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana, a madadin shi Dr. Ibrahim Modibo wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Muhammad Ibrahim Gamawa nan kusa da ni, sai Sha'ibu Mungadi. Ni Amin Ɗahiru na shirya na gabatar da masu kallon mu, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha da kuma wannan shiri, har ma da sauran shirye-shiryen da muke gudanarwa a wannan tasha ta Tawada Africa TV, wacce ta yi fice wajen bincike da nazari har ma da bankaɗo manyan laifuffuka da ake yawan aikatawa cikin ƙasar Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Da haka nake cewa mu jima da yawa.